A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda ake creating na wallet tare da aiwatar da wasu abubuwa masu muhimmanci game da wallet ɗin ko kuma a wallet ɗin. Da farko bari mu yi a gurguje, wanda ba su taɓa misali creating wallet ba za su taɓa nan da aka sanya ɓangaren wallet kenan. Sannan sai a taɓa create a wallet. A nan za ku sanya passcode ƙwara shida wanda ba za ku manta da su ba, sannan sai a yi confirming nasu a nan gurin. Idan wajen creating wallet misali ya sanya muku failed kamar irin wannan, to sai ku dawo sai ku kashe wannan switch button ɗin. Insha Allah zai yi. To kun gani, alhamdulillah mun kammala creating na wallet. Sai abu uku masu muhimmanci da za mu yi game da a cikin wallet ɗinmu shine: na farko, duk wanda misali ya ga backup button ɗin nan ya bayyana a wallet ɗinsa, to ana buƙatar ya je ya backup na passphrase nashi. Don haka za ku taɓa shi domin adana da kuma killace passphrase naku. Wannan matakin yana da matuƙar muhimmanci. Za ku taɓa nan da aka sanya show my passphrase. A nan abin da ake so shine ku rubuta passphrase naku a wani waje na tsaro. Daga nan sai mu taɓa I have saved my passphrase in kun adana su kenan. Za mu verify na passphrase ɗin a wannan matakin ta hanyar faɗa musu shin mu duba a passphrase namu wane ne, wanne kalma ne kalma ta uku, sai mu zaɓi kalmar da ta dace da na uku. Sannan suka ce wanne ne kalma ta takwas, shi ma sai mu duba mu ga wacce ta fito a takwas a passphrase namu, sai mu sanya. Sannan wacce ce kalma ta 11, shi ma sai mu sanya. Ku sani cewa kowace lambobin da ake ba wa mutane suna bambanta da 'yan uwansu. Ko kun zo yin confirming a verify a nan, ba wannan lambobin za ku ga an baku ba. Kun gane? Bayan kammalawa, misali in mutum ya kammala komai daidai, za mu taɓa button na confirm. Shikenan, alhamdulillah. Sai abu na biyu ko kuma na gaba mai muhimmanci da za mu shine za mu taɓa daidai kan mutum ɗin nan, kan icon na mutum ɗin nan, domin linking na wallet ɗinmu da kuma Interlink ID namu. Shikenan, shi ma alhamdulillah mun kammala linking. Sai abu na gaba da za mu yi shine mu ɗan yi scroll ƙasa kaɗan, sannan sai ku sanya nan gurin, sai ku sanya invite code na abokananku da kuke da shi. Idan kun so za ku yi amfani da namu, wato HDP GS3 8E. Sannan bayan kun gama sanyawa, sai ku danna nan da aka sanya submit. Shikenan, alhamdulillah. Wannan shine abu mataki mai muhimmanci da ya kamata mutum ya yi ma tun kafin ma ya fara tunkarar KYC nashi. Muna kuwa fatan alkhairi da murna kasance ku tare da mu a wannan channel Bin Usman TV.